Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 5.
Mai Napep har ya gaji ya fara bacci. Fitowarsa ta sa ya farka. Gaskiya kun daɗe hajiya. Yau balance kawai za ku bani in maida mashin ɗin nan nima na huta, don na gama gajiya. Ya kunna suna shirin tafiya. Har sun ja Iliya ya tsaida su akan malam ya ce ya manta da taimakon kasuwar. Sai kuma ya koma ya basu a cikin mashin ɗin ya shiga. Bai zauna ba, 40-60 suka raba kuɗin. Abin da suka samu Wuzi ya ɗauki 50%, ragowar kuma 10 ya ba su Iliya da sauran masu yi musu kwaba a harka. Cas ya cake masa kuɗinsa, tare da bashi wata ƙatuwar takarda da aka naɗe kamar laya, ya ce za su yi waya idan ya fito. Ransa fes suka kama hanya bayan ya sakale takarda a gaban mashin ɗin, wai ta kiran customers ce. Ikon Allah kuwa duk inda suka gifta sai an tsaida shi, amma sai ya ce drop ne. Har ya ajiye Hajiya Balaraba ya wuce da Addafatu. Dan ta ce gara ta je ta kai mata ta fara sha tun yau Alhamis, a ƙa'ida gobe Juma'a zai zo. To sai mu ce Allah kau da tsautsayi da asara.
Da isar Adda gida bata ko zauna ba ta jiƙa Amira maganin da aka bata, ta ce gashi nan ta yi tasha zuwa gobe sai a ga yadda za a yi. Adda kina ganin zai zo kuwa? Ko kin manta yadda muka yi da shi jiya da daddare? Amiran ta faɗi cikin sanyin jiki. Ki da Allah bar shi, ai idan bai zo ba ma ba zai samu nutsuwa ba. Dan sabon malamin nan da muka samu da tsafinsa, in gaya miki ke dai kakar mu ta yanke saƙa. Ai da lamarinki ya gama daidaita, sai kuma in juya kan wannan mai baƙin jinin. Ita ma a taimaka mata a samo mata wani, dan zaman ya isa haka. Ta faɗi tana kallon Ummi. Sai Ummi ta yi zarar ta miƙe tana faɗin wai ni? Wallahi na yafe. In dai irin auren Amira ne kullum kina tafi ba biyan buƙata, to gara in zauna ban yi ba. Doran da kika gaji kya banna na aure awwalan da nake so yake so na. Adda ta cilla mata mafici tana auna mata ashar. Shagiya da bata gaji arziki ba. Wallahi da dai ki auri wannan fakirin, gara ki ta zama ina kallon ki ba auren. Duk ƴaƴan gidan nan wa kika ga ta auri malamin jami'a, bare malamin makarantar firamare. Wato Fatu ba za ki daina yin munanan kalamai akan yaran nan ba ko? Shikenan, ki ci gaba. Ai kina gani dai, idan alkhairi kike shukawa kanki, in ma aka sinsa ne hakan. Alhaji Murtala da ba su ji shigowarsa ba ya faɗa, bai ƙara so ba ya juya kawai, dan ya san wani ɓacin ran ne zai jawa kansa. Dan kafin ya fito da safe ta bar gidan, haka da a kunnensa Indo ta zo ta yi wannan tijara, da kyar yaran gidan maza suka lallaɓa ta ta tafi, dan shi ƙin fitowa ya. Ya gaji da halin masifar da Fatu take jefa shi a kullum. Shi bai ma san adadin bashin da ya biya mata ba. Idan ba a zo yau ba, gobe sai an zo, to ya gaji. Yanzu ma magana ya shigo ya mata akan ta nemi kuɗin matan nan ta bata, idan ba haka ba, ta ce gobe idan ta dawo da polis za ta zo, to wallahi sai dai su kulle ta, dan shi sisi ba zai sake biya mata ba. Ai ba dai ita kaɗai yake nema ba a rayuwarsa. A da kuwa ko a jikinta ta ci gaba da gaya Amira yadda suka yi da malami, da tabbacin da ya bata na cewar da an gama aiki Bashir zai dawo hannunsu. Amma fa Adda ni ban yarda ba idan aka ce wai anti tana yi wa Yahaya Bashir asiri ba. Ke kanki Adda kin san ba haka ba ne. Adda ta watsa mata harara kafin ta ce ji banza. Idan tana yi sai ta ce miki za ta fito fili a sani ne? Ko kuma a ce ba ta yi, to dama me za ta yi wa asirin bayan kusan ita ce mijin, shi kuma matar. Yanzu kuwa da ya bunƙasa ai ba za ta yi sanya wata ta zo ta taya ta ci ba. Ni idan za ki karɓi a biki kawai ki, kafin ki fara saka wasu wasi ki ɓata mana aiki. Dama ni ina zargin ba ki yadda aka ce, shi yasa komai baya tafiyar mana yadda ya kamata. To wallahi ki sani, kina ji kina gani za ta kaɗo ki waje, ki dawo mu jera a nan ana mana dariya. Da haka ta shige ɗakinta don ta yi sallah azahar da la'asar da suka same ta a tafe, ga magariba an fara kira. Amira ma jiki a sanye ta jajok ɗin ta fara banka cikin ta ruwan magani, duk da a ƙasa ranta ba ta jin Bashir ɗin zai zo a wannan satin. Amma da ya gara ta sha saboda tsaro. Sai a sannan ta tana bata gaya a da aka ƙare da Indo mai kaya ba. Ta cicciɓa zuwa ɗakin Adan, ta tarar da ita tana sallah. Sai ita ma ta wuce nasu ɗakin don yin sallah. Washe gari. Ƙarfe 7 a ƙofar gidan ta yi wa Indo. Ta ko shiga bugun gate ba ji ba gani, dan ta rantse wallahi yau ko ita ko Fata a garin nan. Ita za ta raina hankali? Lallai bata san wace ce Indo ba. Alhaji Murtala da fitowarsa kenan zai tafi wata jana'iza, ya ƙarasa ya cire sakata. Ta banko ƙofar, saura ƙiris ta buge shi, ta yi ciki abinta. Sai kawai girgiza kai tare da juya ya kunna motarsa. Aminu, ɗaya daga cikin yaran gidan, ya ƙarasa ya buɗe masa gate, ya fice wasa. Dan ba ma zai tsaya ya ga yadda za ta kaya ba. A dafata da tun jiyo bugun ƙofa, ta janyo abin da Malam Wizi ya bata, ta ɓantara shi, sai ta ga kamar namijin goro. Amma ba shi ba ne, ƙila kama ce kawai.
Ta afa a baki ta hau tauna har da gyara zama akan kujera tana jiran shigowar Indo. Sai kuwa ga ta kamar an jeho ta ta faɗo. "Fati, ba ni kuɗi na kafin na yaga miki rigar rashin mutunci a unguwar nan." Ta faɗi tana huci. Ada ta miƙe tana ƙara ɓantarar magani ta tauna, ta nufo inda Indo take tana faɗin, "Ke Indo, fita ki tafi, kar ki sake dawowa gidan nan. Ki manta da zancen bashi a tsakaninmu har abada. Idan ma da wasu kuɗin a jakarki yanzu ki ciro su ki bani." "Fata, hauka ne ya same ki? To bari kuwa ki gani, yanzu nan zan sauke miki shi wallahi. Ina batun ki bani kuɗi na, kina mu wata maganar banza, har da in ƙara miki wasu? To bari ki gani." Indo ta faɗi tana ja da baya. Ganin Adda ta nufo ta tana sake maimaita mata kalaman, sai wani zari ido take yi. Ai bata aune ba, sai ji ta Indo ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari wanda ya saka ta furzar da goron ba shiri. Ta kife a gurin tana kururuwa. Dan ji ta kunnenta yana wani irin amsawa. Indo bata hakura ba, ta sake kai mata mangara a hanci. Ai kuwa take fashe ya fara bulbulo da jini. Sannan ta bi ta ta turmushe, ta hau duka ta ko'ina. Adda dai ba ƙarfin ƙwacewa, sai ihu take tana neman ɗauki. Kishiyoyinta uku duk suna tsaye a bakin ƙofa da 'ya'yansu mata, ransu ƙal akan wannan abu. Sai Ummi da Amira ne a gefe suna taya ta ihun, ba damar kai mata ɗauki. Sai da ta yi mata lilis, sannan samarin gidan suka kawo mata taimako, da kyar aka ƙwace ta. Indan tana jaddada mata wallahi ko kuɗinta ko kullum sai ta zo ta naɗa mata na jaki. Dan ta bar maganar polis ma, da kanta za ta kwaci kuɗinta, sannan ta fice daga gidan. A dako fuska ta yi luhu-luhu, sai hawaye da ajiyar rai take, ga hanci a fashe. A ranta ko sai Allah isa take jera Malam Wizi akan wannan abu da ya bata. Gashi nan ba biyan buƙata sai bugu da ta sha a banza. Bari su ga na Bashir, idan ta ga ba nasara to dole ne ta koma biya ta kuɗinta, dan ba za ta ɗauki asara biyu ba. Ita sai yanzu ma ta ji wani tsautsayi ne ya kai su yarda da ɗan Napep ɗin nan. Anya ma ba haɗin baki ba ne shi da Hajiya Balaraba suka kai ta a cinye mata kuɗi? Amma ita ma Balarabar ta bayar. Bari ta yi ta kanta yanzu, za ta kira ta ta ji yadda aka yi. Ummi ce ta kama ta ta kai ta ɗaki, ta haɗa mata ruwa mai zafi a toilet, ta shiga don ta gasa jikinta. Da kyar ta iya watsawa, ta samu dai haɓan ya tsaya, ta ɗauro tawul ta fito, ta haye kan gado, kankace me, wani zazzafan zazzaɓi ya rabke ta, sai rawar sanyi take. Kafin yamma dai jiki ya ƙi daɗi, dole suka kai ta asibiti, ta sha allurai, suka da magunguna. Ga har a sannan babu Bashir, babu labarinsa. Kuma ta kira da dama wayarta a kashe. Sai kawai ta fashe da kukan baƙin ciki da tsoron haɗuwarsu da Indo gobe. Mu koma Legas. Ƙiri-ƙiri Asma'u ta ƙi bari a sallame ta, a cewar ta sai ta yi sati. Dakta bai ƙi ba, tunda sabga ce ta kuɗi, ƙaruwarsu ce. Don haka ya ce wa Bashir dole ta zauna su yi monitoring BP ɗinta na wani lokaci kafin a sallame ta. A kwana 2 nan idan ka ga Bashir sai ya baka tausayi. Yadda ya wurjanjan da shi. Har a ofis an gane bashi da nutsuwa. Dole suka bashi leave na sati ɗaya saboda ya samu ya kula da yaran kafin a sallama Asma'u. Sauƙinsa ɗaya, yaran sun rage koke-koken. Tunda kullum yanzu da safe sai ya kai su, da daddare ma su koma. Shi ya ma manta da wata Amira sam, bare zancen zuwa Gombe yau ranar Sunday, kamar yadda ya saba bayan ya kawo yaran. Suna gurinta abokinsa Abdulrahman da matarsa suka zo duba ta. Su suka tafi da yaran gidansu, akan da daddare idan ya gama sai ya je ya ɗauke su su tafi gida, ya ɗan rage zirga-zirga. Suna zaune kamar kurame, ba mai cewa kowa komai. Ita tana chatting a wayarta, shi kuma ya tasa ta a gaba yana kallo. Ganin yadda ta sake wani mugun fresh, ta yi kyau. Alama ta samu hutu, babu abin da yake damunta. Shi kuwa banda uwar rama da baki da yayi, to ga damuwa, ga babu abinci mai kyau da ya saba kwasa. Dan yanzu su ma yaran mata ya sara suke ci, da dama mami ce take tsayawa a yi abincin mai kyau. To ba ta nan, don haka baya iya ci ko sun dafa. Idan yunwa ta dame shi ne ma zai ci Indomie ya sha tea. In ba haka ba kuwa sai dai snacks da lemo. Asma'u ta ɗago tana ɗan murmushi tare da tsare shi da ido. Sannan ta ce, "Wannan satin ba za ka je Gombe ba ne?" Sai a sannan ma Amira ta faɗo masa, ya tana rabon da waya ta ranar Laraba. Bai kira ta ba, kuma ya san ita ma ba za ta yi gigin kiransa ba, tunda ya mata wonin. Ya ja numfashi kafin ya ce, "Wallahi na manta shaf, kuma ko waya ban yi na ce ba zan shigo ba. Gashi har yau Sunday. Ya kamata kan kira ta." Kishi ya ɗan tsikare ta, wani fannin kuma tana yaba Bashir, dan ba laifi wani sa'ilin yana kamanta adalci. A farko farko sai sati 2 yake zuwa Amira, zai tafi ranar Friday ya da ranar Monday da safe. To da aka samu ƙarin kuɗin jirgi, dole ya canza tsarin zuwan shi ƙarshen wata. Daga baya nan kuma bata san dalili ba, wani sa'in sai ya jera sati 3, 4, Ko duk weekend ma sai ya je. Duk da yanzu kuɗin jirgin ma ya fi na da. Ita dai bata taɓa tambayarsa dalili ba. Haka nan kuma ko tare suka je Gomban, ko kwana nawa za su yi ba ta da kwana, a yanda suka tsara kansa shi da amaryarsa da kuma taimakon Adda. To ita hakan bai dame ta ba, dan da dama idan ta je ba zama take ba, a lokacin take samun ziyartar 'yan uwa da sauran abubuwan da aka yi bata nan. Tana kallon sa ya zaro waya ya shiga kiran Amira. Ringin biyu kuwa ta ɗaga tana fashe masa da kuka. Ya kalli Ma'u da ta juya baya ta kwanta, ya kuma tabbatar ta jiyo kukan Amira. Sai ya miƙe ya nufi ƙofa yana ce mata, kukan kuma na menene? Kin san bana so. Wani ƙululu ya tsaya a Asma'u, wato ita ce banza a wajensa, da idan za ta mutu tana kuka ba zai ce ta bari ba kenan? Ita ta yi zaton so ne yasa yake barinta ta fitar da damuwarta, a ce tsabar bai damu ba ne. Kai, anya kuwa Bashir ya taɓa santa a ransa? Abubuwa da yawa da a da take ɗaukar haka yake, sai a yanzu take ganin bambance-bambance, ko kuma dama haka mazan suke ne? Kowace mace da yadda halayyarsa take a wajenta? Idan kuwa haka ne, sun amsa sunansu na hawainiya. Amira. Sanda Bashir ya kira ta suna zaune da Adda da har yau fuskarta bata daidaita ba. Ko jiya Indo ta dawo, Allah ya taimake ta Alhaji yana nan. Shi ya kashe rigimar cikin kuɗinta da ke hannunsa da yake juya musu da aƙalla sun kai miliyan 2. Yau ta karɓi 100, gobe 50. A wayanta kuɗinsa take ci. Da ya ga fa da gaske fata ba hankali ne da ita ba, dole ya saka aka yi rubutu. Kowace cikin matan da kuɗinta take hannunsa, ya kuma gaya masa duk wadda ta nemi kuɗi, in dai ba abin da ya zama dolensa ba ne, to a cikin kuɗinsu ne. Suka ce sun yarda, kowa ta saka hannu. To ita a da nata baƙin wayon da ganin ta sha kansa, ba ta daina ba, ta ci gaba da cin kuɗinta hankali kwance ba tare da ta sani ba. Shi ko yana lissafa da komai, ga kuma takardu saboda yanayin rayuwa. To tun jiya da ya fita yanke shawarar cikin 500 ɗin da ta rage mata, zai biya mata bashin nan, dan ba ita kaɗai ba, har da shi take zubarwa mutunci. Maƙota kullum na jin an zo karɓar bashi a gidansa bayan Allah ya rufa masa asiri. Jiya inda na zuwa ya fito a gaban Fatu, ya zaro kuɗi ya bata, ta ƙirga su cif sun cika. Ta ce mata, Allah ya taimake ki wallahi, da dukan yau sai ya fi na jiya. Kuma wallahi ko da wasa karki kuskura na ga kafar ki kin zo neman abu a gidana. Dan an ce ba kunya ce da ke ba, sai ki dawo. Ita dai ta yi mukus, har da yi wa Alhaji godiya, ya ce mata, godiyan me zaki min, ai a cikin kuɗin ki ne. Dan da haka kika zaɓa, sai ki ta yi. Wata rana idan biki hankali ba, suturar da zaki ɗaura ma sai ta gagare ki, in dai biki daina cin bashi ba. Yana fita waya Bashir na shigowa a da, ta zabga hamdala ta ce, kin gani ko? A sannu a sannu komai zai daidaita. Maza ki ɗaga ki rushe masa da kuka, duki biki hargitsa shi, ki samu ya zo ko ya turo mana wani abin. Haka aka yi, tana ɗaga ta saka kuka. Sai da ta tsagaita ta gaishe shi, ya amsa yana tambayar ta jikinta, ta ce da sauƙi. I'm sorry Amira, ranar na yi miki ihu raina ne a ɓace wallahi, ga ma uba ta da lafiya, ke kuma kin dame ni da kira a lokacin. Ba komai yayana, ya wuce, yanzu ya jikin antin? Ban sani ba, ai da na kira ta na mata sannu, duk da idan na kira ma ba amsa za ta yi ba. Kaga yanzu ko su Aliyu ta hana ni magana da su. Ƙorafi dai ƙorafi, halin da ya tsana na Amira kenan a rayuwarsa, ya ayyana a ransa. A fili kuwa sai ce ta samu sauƙi, sai zuwa next week zan shigo insha Allah. Akwai abin da kike da buƙata? Sai Ada ta zungure ta tana raɗa mata, ki ce kuɗi. Sai ta ce ba komai, magana siyayya ne kawai dama, sai kuma ni. Yayana ina son in dawo kusa da kai gaskiya, saboda Amira, I'm looking forward to that. Okay? Magana kuɗi kuma idan mun gama zan saka miki wani abin kafin end of the month, saboda na hidimar asibiti duna kashe 'yan kuɗaɗen hannuna yanzu. To shi kenan. Amma dai gaskiya yaya ni dai ko wani gidan ne sai ka samar min da zan zauna. Amma irin na anti nake so, mai kyau. Sannan fa yaya kaka manta da zancen canjin kujerun irin nata. Ta sake faɗa, dan haranta ita fatin da ta tashi, burinta kawai shine ta kamo Asma'u ta ko'ina. Naji, ki gaida Sa'adda. Ya faɗi yana ƙoƙarin kashe wayar, jin tana so ta ɓata masa rai. Ba mata da lafiya, bari in miƙa mata sai kai mata sannu, ta faɗi. Kafin ta miƙa wayar kuwa ƙit ya kashe, dan ita ma a dan haushinta yake ji, dan abu da yawa ita take ɗora Amiran a kai. In banda ba ta da tunani, kwana nawa ba su yi waya ba, amma da abin da ya kamata ta tare shi kenan. Bayan haka yanzu fa yake gaya mata ba shi da kuɗi, amma ita wannan baya gabanta, buƙatar ta ce kawai a gaba. Bai san dalilin ta na gasa da Ma'u ba, komai ta gani a gurinta yunƙurinta sai ita ma ta samu.
Tana manta cewa Asma'u na aiki, tana da abin kanta. Abu da yawa ko bai yi mata ba, to za ta yi wa kanta. Gudun kar ta ishe shi yasa ya mata transfer 100,000, saura 200,000 kenan kuɗin siyayya akan kayan haihuwa, da na fita suna da ta ce ya bata. Ya ce sun yi yawa, ta ringa masa mita da ƙorafin bala'i. Dole ya yarda zai bata ko ta ƙyale shi. Shi tunda Asma'u take haihuwa baya tunanin ya taɓa bata dunƙulalliyar 50,000 wai da sunan ta yi siyayya. Shi bata ma taɓa tambayarsa ba. Duk abin da ya ɗauko ya bata karɓa take yi, idan ma ba shi da shi haƙura take yi, ‘yan uwanta su mata, har ma ya samu arzikin shadda fitar suna shi ma. Ba zai taɓa manta haihuwar Abdallah ba da ta ce ya saka mata sunan babanta, ya ce mata sai dai ta siya masa rago. Hakan kuwa aka yi, ta siyo raguna har biyu, ta kuma ce wa ‘yan uwanta da nashi shi ya siya. Har yau har gobe, idan ya kalli yaron sai ya ji wata kunya da nauyinsa da na uwarsa ya kama shi. Shi wallahi a duniya idan yi wani abin sai ya ga kamar dai shafar aljanu yake samu. Su suke saka shi ya abu, daga baya kuma ya zo yana da na sani. Ɗakin ya koma, Ma'una jin shi ta yi shiru kamar mai bacci. Da ya gaji da tsayuwa ya ƙara ya mata fek a goshi, ya fita, da yana so ya je gida ya ɗan yi bacci tunda yaran ba sa nan. Shi ma yau ya ɗan huta kafin gobe Monday. Sa'ad da kan kuɗi na shigowa suka hau murna. Ke ‘yan nan kin ga abu kamar wasa, aikin malam ya fara kama Bashir. To wannan idan aka gama aiki kuma ai ban san yadda za mu taka shi ba. Ita waccan shegiyar dama ita ma ai ba a zaune take ba. Dole na ta yaƙi tasiri. Amma tun da mun rabu lafiya shi kenan. Yanzu bari an jima zan kira malam. Sai ya turo account mu sake tura masa koda kuɗin biyu ne. Tunda na ba da na biyu. A yi a gama aikin nan mu fara shan roman demokaradiyya. To adda, amma da mun bari dai a kwana biyu a sake samun wani abun. Wannan mu ɗan rage siyayyar mana, cewar Amira. Ke da Allah can, ba gara a gama da nasan ba, ko miliyan 10 kika ce ya baki kawowa zai yi. Kuma fa haka ne, to ki kira sai a tura masa kuɗin. Allah dai ya kau da ɓacin rana. Ummi ta faɗi tana miƙewa kafin ta karɓi duka ko ashar daga gurin Adda. Ai kuwa ta shiga aika mata da su tana ce mata ‘yar baƙin ciki, haka za ta ƙare tana gani suna abin arziki banda ita. A ɓangaren Hajiya Balarabu kuwa, cike da farin ciki ta buɗe gida ta shiga, ganin har a sannan kishiyarta bata dawo daga gurin aiki ba. Cikin sauri ta fito da rubutu, ta huda leda tare da guntsa, ta fesar a ƙofar ɗakin amarya. Tana faɗin shegiya, maza ki daki taka. Ni Alhaji zai yi waya daga kasuwa ya ce ya sake ki ma, ba sai ya jira ya dawo ba. Ta ƙulle ragowar gudun kai ya zube ta ƙarasa ƙofar tata. Mayafinta kaɗai ta ajiye ta shiga kicin, ta hau kicin ya ɗora girki. Ga ƙarin farin cikinta ita ce da girki dama. Ga yau ko da ba ita bace da girki, ai dole ne ta san yadda za a yi ta aiwatar da aikin nan. Tana yi tana tunanin irin cin mutuncin da Alhaji ya mata ɗazu da safe kafin ya fita. Kuma ta tabbatar da amarya ce ta zugo shi. Har yana ikirarin tabar ganin sun tara 'ya'ya da jikoki, tsaf sai ya yanka mata tikitin zawarci. Ita dai tunda malam na kan tudu ya kwanta dama, kamar ya tafi da duk ayyukan da ta yi akan Alhaji ne. Kuma ya karye, shekara da shekaru tana cin duniyarta da tsinke. Sai yanzu da tsufa ya ci mata ne za ta fara karɓar taskun namiji? Ina, ba zai yiwu ba. Tsaf ta gama haɗa lafiyayyen miyar taushenta, kafin ta ɗauko ‘yar ƙaramar tukunya ta sara wadda za ta ci. Nan da nan ta ɗauko ragowar rubutun Malam Wizi, ta kurɓe tas, ta kuskuro da tun bakinta da komai ta watsa masa a miya, ta sake kurɓar ragowar ta zuba, ta juya ta da kyau, ta rage wuta ranta fes, dan gani take kamar ma aikin gama ya gama. Tana cikin malmala tuwon autata mai suna Rukayya ta shigo, ta dawo daga makaranta. Dan tana shekarar ta ta ƙarshe ne a GSU. Da mamaki ta kalli maman tata kafin ta ce, "Hajiya, ke ce da kanki yau a kicin? Ina babu Zulai ɗin?" Bata ko ɗago ta kalle ta ba, ta ce ta je gidan sa'adanta ba ta da lafiya. Ina ga sai gobe za ta dawo. Kai, duk da haka dai da mamaki, a ce Hajiya yau kina girki? Lallai yau za mu kwashi dabge. Bari ne sauri ne wanka ne sallah na zo mu kwashi ganima. Za ki kwashi ganima don uwarki. Duk zan kulle bakin ku. Ai na ga ta inda za ki riƙa kai uban naki gulma idan na taɓa kuɗinsa. Ta faɗi bayan Rukayya ta fita daga kicin ɗin. Oho, bata ma san ta yi ba. Ɗakinta ta nufa, a ranta tana ayyana tabbas akwai wata a ƙasa. Dan ita dai ta fi shekara 10 rabon da ta gajiya ta yi girki da kanta. Babu Zulai ce take yi musu, ko kuma ita idan tana gida. Ita za ta iya cewa ma idan ka ga Hajiya a kicin, to an gama abinci ne. Idan har da na baban za ta yi barbaɗi. Daga baya ma da ya gane, ya Allah ya isa, ya ma zo kuma ya daina cin abincin kwata-kwata. Sai daga baya ta ga ya dawo yana ci. Ita kuwa Hajiya tana sauke tuwon, ruwan ti ta mayar, Ta saka Lipton ɗinta da kayan ƙamshi, sannan ta zuba jiƙon wizi. Bata matsa ko ina ba sai da ta kammala tsaf, ta haɗa komai ta kai kan dining. Sannan ta shiga ɗakinta, ta yi wanka, ta fara jero ƙara'in salloli. Kayya, girma dai ya faɗi. Ina mutunci, miji ya miki Allah isa akan kina masa barbaɗa kina masa asiri. Kai jama'a, gaskiya rashin sani ne ke sa kaza ta kwana akan dami. Amma da gajeriyar addu'a, za ki iya gyara gidanki kuma ki mallaki duk abin da kike so a gurin mijinki. To, Allah dai ya sa mu gane. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.